Babi na gaba, babu taharimi zaka ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi. Babin da yake bayani akan haramcin cin zakka ga annabi da iyalan gidansa. To iyalan gida iri biyu ne: akwai iyalan gida wanda aka auro su, akwai iyalan gida wanda aka haife su a gidan. To iyalan gida wanda aka haife su a gidan na annabi ba sa cin zakka, amma wanda auro su yayi kaman matansa, kaga su ma iyalansa ne, to amma su suna cin zakka. Domin matarka ba yarka bace, amma yadda kuka haifa da matarka wannan fa yarka ce. Shi yasa ko a gado suna da bambanci, rabon uwa daban da rabon me ya, amma dukkaninsu iyalai ne. Ina fata an gane. Duk ƙaunar da kake wa yarka, akwai abin da ba za ka yi mata ba saboda sunanta yarka, amma matarka za ka yi mata. Ina fata an gane. Ana iya canja mata, amma ba iya me canja ya, amma dukkaninsu iyalai ne. To ku gane wannan bambance-bambancen. Da haka manzon Allah matansa iyalansa ne, ‘'ya'yansa ma iyalansa ne. To amma akwai hukuncin da ya shafi ‘'ya'yan, bai shafi me matan ba, shine hukuncin cin zakka. Hikimar haka saboda galibin ‘'ya'ya sun fi alfahari da iyaye. Kafin ka ji mace ta fito tana "Ni ce matan wani", sai ka ji ɗa ya fito yana "Ni ne ɗan wani". Idan da a ce ‘'ya'yan annabi suna cin zakka da dukkan danginsa na jini suna cin zakka, to da wasu da yawa daga cikinsu shi kenan sun rinka bin duniya suna kwakulan mutane. To da hakan ma ba sa cin zakka. Yanzu mu a garin Kano mutane nawa ne da sunan sharifai za su shigo kasuwa suna a ba su dan kakansu? Kuma jahili sai ya ɗauko ya ba su, sai ce to ai kakanka baya ci, ai kakanka ma haramun ne. Kuma kowa sha inuwar gemu bai kai makogwaro ba, albarkacin kaza kadangare ya sha ruwa a kasko. Zaka shi asalin kakan baya ci, kai kuma jika dan me zaka zo ka karɓan mana? Wanda wasu jikokin ma na jabu ne, na fojari ne. Dan ni akwai sharifin da ya zo har gidana gaisuwar sallah, ba na manta wajen shekara 11. Bayan mun gaisa ya zo ya mun gaisuwar sallah, ba na manta ko idin karamar sallah ko babba. Sai ce malam ina jin daɗin karatunka, amma ni sharifi ne, sai dai ku matsalar ku yan izala ba ku yarda da sharifai ba. Na ce a mun yarda, amma sai an bincika. Sai an bincika. Ya ce to ya binciken yake? Sai na ɗauko masa baya gana lalla dalla tiriyan tiriyan. Na ce yanzu ka isa a Kano ka yi rawani mai ƙaho biyu ka shiga tawagar sarki? Ya ce a ba zai yi ba. Na ce me yasa ake rawani mai ƙaho biyu? Don a gane ɗan sarki da wanda ba ɗan sarki ba. Duk wanda ka ga yayi ƙaho biyu a fada to ɗan sarki ne, ko da sarkin ba mai ci ba, amma ubansa ya taɓa sarki ko ubansa ɗan wani sarki ne. Ma'ana dai royal family ne, royal blood ne. Ma'ana a duniyance sarakuna suna tsare mai family ɗinsu. To dan Allah familin sarakuna ya kai familin annabi? Wani family ya cancanta a tsare sama da kowane family a duniya? Familin manzan Allah. Na ce to wannan ya sa mu ba a yi mana a'a, dole sai mun tantance. To da muka yi magana muna ta tattauna, na ce masa kaga dangantaka ta annabawa sharuɗa ne da ita. Ba wai kawai annabi ya haife ka ne ka zama ɗansa ba. Zai iya yiwa ma annabi ya haife ka, amma duk da haka Allah ya ce kai ba ɗansa ba ne. Ba ana nufin cewa matarsa zina ta haifi ba, kai shi ya haifi ɗan. Amma saboda akwai wani sharaɗi, ba haihuwa ce kaɗai take sa ka zama ɗan annabi ba. Bayan haihuwa sai kuma me? Imani. Shi annabi ko shi ya haife ka ko kai ka haife shi, in addinin ku bai zama ɗaya ba sai Allah ya ce ba kai ba shi. Annabi Nuhu ɗansa ne, amma Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, Nuhu ɗan nan baya cikin iyalanka. Sai Allah ya faɗi dalili take ya ce innahu amalun ghairu salih, dan aikinsa ba na ƙwarai ba ne. Ba wai ba kai ka haife shi ba, ba wai uwarsa zina ta yi ba, a'a kai ka haife shi, amma mun fitar da shi, zakka ne. To kaga wannan shine sharaɗin ‘ya'ya a wajen annabawa ko dangantuwa zuwa ga annabawa. Na ce to da yawa daga cikin waɗanda suke cewa su sharifai ne, zaka ga ayyukan annabawa yayi gaba su sun yi yamma. Wani ma sharifin baya sallah. Akwai sharifin da na sani an masa shaida ba a taba ganin sa a masallaci ba, kuma wani sharifi ne. In an so a yi maka burabura sai a ce wai a maka yake sallah. Sai ka ce to wani jirgi yake bi? Wani jirgi yake bi? Kuma in ma jirgi yake bi ya je makan yayi sallah, jirgin bai taɓa kuskurewa ba? Kuma an wajabta masa ne dole sai ya je maka yayi sallah? Ko wanda yake cikin garin Maka ba a ce duk sallah sai ya je harami ba, yayi a masallacin unguwarsu.
Da tafiya ta yi tafiya, sai gashi shi da kansa yake ƙara mun wata fa'idar. Ya ce wallahi malam kuma haka ne, 'yan haya ma a unguwar sharifai a Kano sharifai ne. Kan ka shigo haya unguwar kai ba sharu ba ne, amma da ka shigo haya ka zama alan wasala. Ya ce to wannan sakarcin da me ya kama? Wa zai yadda da wannan sakarcin? Ba wanda zai yadda da wannan. Wani babban shehin ɗariƙa ake bani labarinsa a Kano. Wata rana wasu sun je gaishe shi, ya rasu. Sai ke tambaya su, kai ya sunanka? Sai ɗaya ce suna na Sharu. Ya ce kai, ba sana'a ka za ka gaya mana ba, sunanka za ka gaya mana. Saboda kawai harkar cin abinci ce. Ya ce ba sana'a ka za ka gaya mana ba, sunanka za ka gaya mana. To kaga wannan sakarcin da shiriri ta shine mu ba mu yarda da shi ba, amma ba mu yarda da sharifai ba. Haba haba, waye ya kai mu yarda da sharifai? Ka'idojinsu da dokokinsu muke kiyaye musu, ba shirme da shashanci da soki burutsu ba. Da mutum yana so ya damfari mutane a garin Kano, sai ya koma sa farin kwalli, sai ya koma rufa bargo da tsakar rana ana zafi, ka gan shi da tafkeken bargo, wai alama ce ta sharifantaka. Da ka sa farin kwalli ka dafa katon bargo da tsakar rana, shikenan kai sharu ne. Wannan iskancin yaushe za mu yarda da shi? Ba yadda za mu yarda da wannan. A dawo kan daidai, abu dalla dalla, daki daki, a lissafa. Wani yaro kwanaki ya kira ni daga Sokoto, shi ma zai mun shi ya ce gantaka, wai wani wai shi saru ne. Nace kai, ni ma na ari ta wancan shehi, nace ga ya mun sunanka ba sana'arka ba. Wani sharu mu wannan ba a cin mu da buratsin ma, in ji mata. Wannan shiriri ta banza ce, wannan shiriri ta banza ce. Gaya mana gaskiya. Amma sai ya ce ai shi kakansa wane ne, daga Murtaniya ya zo. Na ce to da ya zo daga Murtaniya ya sauka a ina? Ya ce ya sauka a Sokoto. A ina ne, a ina ne? Ya ce kuma duka iya ganowa. To kaga wannan shiriri ta ce. Da haka akwai shirme da shiririta da yawa da aka shigar da sunan addini. Dole ne malaman addini su tsaya su tantance, su tsaya su bayyane. Wa idza akhadna mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu, wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana waɗanda suka cancanta su ci zakka da waɗanda ba su cancanta su ci zakka ba, kamar yadda hadisi zai karanta. Mala ya ce wahum Banu Hashim, su ne danginsa Banu Hashim, wa Banul Muttalibi da Banul Muttalibi, duna gairihim, banda wasunsu. Waɗannan Banu Hashim da Banul Muttalib su ne asalin gidajen dangantakar manzo Allah manya-manya, kuma waɗanda suka yi imani da shi yana raye. Amma ba iyakarsu kenan ba, bayan su akwai waɗansu, akwai irin Banul Abbas, ƴaƴan Sayyidina Abbas, ko ba haka ba? Akwai da yawa waɗanda suka musulunta bayan annabi ya bar duniya, domin ba duka danginsa ba ne suka musulunta yana raye. Amma waɗanda suka musuluntan har bayan rayuwarsa, to su ma ana ilhaƙin su da cewa su ma ahlul baiti ne. Hadisi mai lamba ta 645, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda.